أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masu kallon mu da kuma sauraron mu, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kuma riskar da mu wannan lokaci domin fitowa mu ci gaba da amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam a ƙarƙashin wannan program da muke gabatarwa na wato abin da ya shafi fassarar mafarki. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan wato fassarar mafarkin biyan bashi ko kuma sauke wani nauyi da ya rataya ko wani alkawari da mutum yi a cikin bacci. Menene abin da wannan mafarkin yake ba da labari? Shine abin da za mu yi magana a kansa. So alhamdulillah, kamar yacce yan uwa suka sani, a Sanka Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, mu ne muke gabatar muku da wannan program a daidai wannan lokaci domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yacce kuka sani, akwai abubuwa da muke har haɗa muku domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, musamman abin da ya shafi garukan magunguna na gargajiya, tun daga kan wato abin da ya shafi sanyi, basir, shawara, typhoid, malaria, ciwon ulcer, HIV and AIDS, da kuma abin da ya shafi wato sadidan na maganin ƙarfin maza. A ɗaya ɓangaren kuma akwai sabulu da muke haɗawa, wanda da yawa daga 'yan uwa sun san wannan sabulu, musamman waɗanda suke zuwa gida domin ƙulluwar mu'amala a tsakaninmu. Wannan shine sabulun da muke haɗawa, wanda yana da matuƙar amfani a gangar jikin ɗan adam, musamman abin da ya shafi ɓangaren lalacewar harkokin kasuwa, a matsalar aljanu, a farin jinin samari da 'yan mata, warware sihirin jiki, dafa'i da jalabi, da kuma abin da ya shafi wato neman yi wa jiki raddi, raddi ya zama na duk mutumin da ya jefe ka, jifan da ya dinka tasirantuwa da gangar jikinsa, ko kuma abin da ya shafi rashin lafiya majahuliya. Idan an ce majahuliya, ana nufin cutar da ta dinka takura wa gangar jikin ɗan adam. Za kuma a je asibiti a yi test, a yi scanning, a ce ba a ga komai ba, ya dawo gida cuta ta uzura masa. To ita ake kira majahuliya. To wannan sabulun yana da matuƙar tasiri sosai a ɓangaren wannan cutar. Akwai hayaƙinsa da ake amfani da shi wanda yana ƙarfafarsa matuƙa, musamman abin da ya shafi ɓangaren mutumin da yake son jalabi a ɓangaren kasuwa, ko kuma ya zamana kana da kwarjini da haiba a cikin al'umma. To wannan yana da matuƙar amfani sosai. Yacce ake amfani da wannan sabulu, kamar yacce ake amfani da normal sabulu ne, sai dai sharaɗinsa shi ƙwaya ɗaya ne. Idan ka mallaka, ba za ka kuma yin amfani da wani sabulu daban ba har sai wannan sabulun ya ƙare. To shi haka ake amfani da shi. Sai kuma hayaƙinsa, idan ka fito daga wanka da danshi danshin ruwa a jikinka, sai ka turara a gangar jikinka. Kuma a Sanka Unity and Islamic Medicine Kano muna tura saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Matuƙar alaƙa za ta ƙulla a tsakaninmu kuma ka ba mu full address, to albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam saƙo zai zo har a inda kake. Nambar waya da za a iya tuntuɓar mu direct ko ta hanyar WhatsApp don neman fassarar mafarki ko istikhara ko kuma ƙulluwar mu'amala ita ce 07066377291 6, 07066677916. To alhamdulillah, we shall back to our normal business. Yan uwa, idan aka ce wato a mafarkin biyan bashi a cikin bacci, ko kuma ya zamana ka yi wa wani alkawari, sai ya zamana a cikin bacci sai kai mafarki ka cika wannan alkawarin, ko kuma ka biya wani bashi da ake binka. To abin da yake da akwai, malamai sun yi magana, musamman a Abdulgani Annabulisi ya ce wato shi biyan bashi a cikin bacci ko kuma sauke wani nauyi ko wani alkawari da mutum yi a cikin bacci yana ishara ne wato akan wata zumunta da mutum zai sada. Za ka sadar da wata zumunta, ko kuma za ka ciyar da wato wani gajiyayye, ko kuma ya zamana wato akwai ishara ta wani yanayi ko wani kunci ko wata wahala da mutum yake ciki, Allah subhanahu wata'ala zai kawo masa ɗauki da gaggawa, za a samu ɗaukin da za a fita daga wannan damuwar na wani abu da ya shafi wato a wahala ta gidan duniya. Ko kuma ya zamana wato akwai ishara ma na bujurowar wato mutum zai je ya yi aikin hajji, ko kuma abin da ya shafi wato wani aiki da zai zame masa mafita a sha'anin rayuwarsa, ko kuma ya ƙarfafi sha'anin rayuwarsa. A taƙaice malam ya ce shi abin da ya shafi wato biyan bashi a cikin bacci ko kuma Sauke wani nauyi ko wani alkawari da mutum yi a cikin bacci yana ishara ne akan wato dawowar matafiyi. Yawwa, idan matafi ya yi irin wannan mafarkin, to ishara ce ta wato lokacin dawowarsa gida wato ya kusanto, yana dab da dawowa gida, kuma ana kaddarawa zai dawo da alkhairi da albarka da ganima a sha'anin wato a tafiyarsa. Saboda haka shi mafarkin biyan bashi a cikin bacci ko kuma abin da ya shafi wato a sauke wani nauyi ko wani alkawari da mutum ya yi a cikin bacci, to yana ishara ne akan wato zuwa ziyarar wato shugaba alaihi salatu wassalam, mutum zai je aikin hajji, ko kuma mutum zai samu wani taimako akan wani abu da wato yake damunsa. Zai samu wato akwai ishara na bujurowar wani da zai kawo masa ɗauki a cikin al'amuran rayuwarsa domin fita daga wata wahala ko kuma damuwa da yake ciki, ko kuma ya zamana wato akwai wata zumunta da zai sadar, ko kuma akwai ishara na abin da ya shafi mai wato taimakon wasu daga cikin al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam, waɗanda kuma sun fi kama da me wato miskinai gajiyayyu. A taƙaice kenan akan abin da ya shafi wato fassarar mafarkin biyan bashi ko sauke wani nauyi ko wani alkawari da mutum iya a cikin baccinsa. A Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, mu ne muku fatan alkhairi, kuma muna roƙonku idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel namu mai tarin albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, kuma ku yi mana share domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.